Fa sama da duka waɗannan akwai wani abu sunan shi musulunci. Akwai wani abu sama da duka waɗannan sunan shi musulunci. Kar mu manta da wannan, kuma mu ƙarfafi zumuncin wannan musulunci da duk abin da za mu iya. Mu ƙarfafi wannan zumuncin na al-Islam, mu gina ƙaunarmu da akasinsa akan wannan musulunci ɗin. Mu ƙarfafi zumuncinmu, mu kyautata zamantakewanmu, sannan kuma wannan ba mubarrir ba ne na mu cutar da wanda ba musulmi ba. Ba mubarrir ba ne na mu munanta alaƙa ga wanda ba musulmi ba. Addinin musulunci yana da mutane kala biyu. Ko a Ƙur'ani kaji ana kuffar kuffar, qatilul ladina yalunakum minal kuffari kaza, makamantan waɗannan. A yaƙi kafirai, a yaƙi kafirai da sauransu. Abin da ake nufi masu yaƙanku, mutanen da suke yaƙanku shi ake nufi. Amma Ƙur'ani yana rarraba tsakanin abokan zama, abokan zama waɗanda ba addininmu ɗaya ba, ‘yan lakum dinukum waliyadi, da kuma waɗanda suka zaɓi su yaƙi da al'umman musulmi, to wannan ba wani makawa sai al'umman musulmi su kare kansu. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum ko wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra, wa hum bada'ukum awwala marra udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. A babin kare kai da kiyaye girman addini, addini ya yi umarni da ba wai kawai aje don mutane suna addinin da ba naku ba a far masu a ta kashe su. Wani irin ma mantik ne wannan na hauka? Babu wannan karantarwa addinin musulunci. Dan mutane ba addinin ku ɗaya ba, kawai ku je ku far masu ku ta yayyanka su, ko a je a yi ta harbin su irin yadda America suka yi wa Iran. Su ne dai a nasu addinin, addinin kuma addinin su addinin sarrai ne, addinin sarrai da addinin Zionism, sahayina, sahayina sawa'un daga cikin Yahudawa ko sahayina daga cikin Kirista, dan akwai su, akwai sahayina a Yahudawa, akwai sahayina a Kirista. To addinin su shine yake koyar da su wannan, amma ba addinin da Allah ya saukar na Yahudanci a asalinsa ko addinin da Allah ya saukar na Nasaranci a asalinsa baya koyar da shekar da jinin abriya, innocent. Babu wannan a cikin, ba zai yiwu ba ma wannan ya zama karantarwan addini da Allah ya saukar da shi, sai dai son ran ɗan adam. Wannan ne zai bayu zuwa ga magana ta biyu, ita ce halin da al'ummu musulmi suke ciki a Jos, ko mutanen Jos gaba ɗaya suke ciki, na fitintunun da suke ta faruwa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. A hutubar da muka yi jiya ta shafi wannan, to amma ba lokacin da zan yi bayanin hutuban gaba ɗaya, amma wannan gabar tana da matuƙan muhimmanci saboda alaƙanta da waƙe mu. A dole ne mu koyi saƙafar yafiya, mu koyi saƙafan yafewa, mu dawo da shi a cikin saƙafanmu wanda dama karantarwar addininmu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya bada namuzaj mafi girma a saƙafan yafewa. Ko a cikin Fathu Makka, bayan duk ƙarfi ya tabbata, mutanen Makka da suka yi terrorizing al'ummar musulmi, suka gama abin da suke yi na ta'addanci akan al'ummar musulmi, sun zaci za a fara bin su ana gingin ana yayyanke kawunan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi kuna cikin aminci, ba ku musulunta sannan ku aminta ba, ku tafi kuna cikin aminci. Sakafar yafiya, a yafe wa juna. Kuma in za a yafe wa juna, dole a ƙaddamar da tanazulat. Me tanazulat? Me tanazul? Wato ka zama a shi ma nau'in yafewa ne, amma watan haƙuri da abin da yake haƙƙinka. Kana ji kana gani abu haƙƙina ne, amma na yadda na haƙura da abu kaza saboda a cimma irin da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a Hudaybiya. Ko A zo rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, a ce a cire sashin sunan Allah, ya ce a cire. A zo idan mutum ya baro mu ya zo wajenku ya musulunta, ku dawo mana da shi. Idan ku naku ya yi ridda ya tafi wajen kafirai, a riƙe shi, manzo Allah ya ce ya yarda. Idan kaza ba za ku shiga bana ba, sai manzo Allah ya ce ya yarda. A cire sunan manzon Allah a cikin sunansa sallallahu alaihi wa sallam, duk dai dan a isa zuwa ga wata maslaha mai girma. To ƴan uwanmu shugabanni a garin Jos, sawa'un musulmi da waɗanda ba musulmi ba, shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya, na addinin musulunci da na addinin Kirista, ya wajaba su zo su zauna, a zauna tare gaba ɗaya, a yafe wa juna. Tunda Allah ya riga ya rubuta za a zauna tare, a zauna a yi sulhu, sulhu ta gaskiya, a yafe wa juna. Shi kuma yafe wa juna, komin girman abin da aka yi maka a baya, ko mahaifanka uwa da uba aka yayyanka, babu hanya, babu hanya ta istitbabul am dawwaman zaman lafiya fiye da yafe wa juna. Amma matukan zaka ce zan yi sa'ar, zan ɗauki fansa, to babu shakka shi ma zai ƙara ɗaukan fansa, to kun koma jahiliya kenan. Wannan ita ce rayuwar jahiliya da addinin musulunci ya zo ya karantar da mu guje mata. Rayuwar revenge, sun yi mana, bari mu sami dama mu rama, mun yi masu, bari su sami dama su rama. In za a yi ta wannan, to babu ranar da za a sami zaman lafiya a cikin wannan al'umma. Kuma ina yawan faɗi, a turban nan tamu ta Afirka, a wannan continent ɗin namu mai albarka, aka yi sulhun da ba a taɓa irin shi ba a cikin ɗaruruwan shekaru a tarihin ɗan adam. Sulhun Rwanda, wanda abin alfaharinmu ne cewa a ƙarar mu ce aka yi wannan sulhun. Kuma wannan imperialist ɗin azzalumai babu hannunsu ciki, masu da'awan sun zo su inganta rayuwarmu, babu hannunsu cikin zaman wannan sulhun. Ya mu ya mu ne muka yi abinmu, baƙaƙen da ake ganin mu kamar dabbobi. Ya mu ya mu ne muka yi wannan sulhun da babu irin shi a tarihi. Ko? Saboda haka za mu iya sulhu da junanmu ‘yan uwa, don Allah mu yi sulhu. A zauna lafiya, kowa ya yi addininsa, a ƙyale sun mana sai mun rama. Dole sai wani ya tsinka wannan can ɗin na intiƙam, na revenge, kafin a zauna lafiya. To kuma addinin musulunci yana ƙunshe da turaf na koyar da tsinka wannan can ɗin na intiƙami, na revenge. Musulmi baya buƙatan sai ya tanƙibi, sai ya bincike mai zurfi don ya samo abin da zai bashi courage na ya iya yafewa, domin a dakatar da wannan abin da yake faruwa. Shi tarihi, babu hanyar gyara tarihi kamar yafewa. Shi yasa muke ganin masu kira zuwa ga masu wannan magana, Hausawa, Hausawa ɗin nan suna ta abubuwa, Fulani sun masu kaza, sun masu kaza, Fulani, to duk mun ji an yi. Me ya kamata a yi yanzu? Fulani su zo su layi kuna yayyanka su saboda sun maku a baya, misali, in ma haka ne a babin alfardul jadali. Me za a yi yanzu? Iyakan abin da za a yi, to mun yi kuskure a inda muka yi kuskure. Kuma dama Shehu Usman Dan Fodiyo ba wai daular tasa kaɗai ba, shi kanshi ba ma'asumi ba ne. Shi kanshi ba ma'asumi ba ne. Ijtihadi zai yi, dole zai dace a wani waje, zai kuskure a wani waje. Ba ma'asumi ba ne. Ba wanda ya masa da'awan isma, dan ba wanda kaji ya ce masa annabi. Saboda inda ya dace Allah ya ba da lada, inda ya kuskure muna fatan Allah ya sa kyawawan ayyukan su kawar da munana, innal hasanati yudhibna sayyi'at. Sannan kuma mu zo tare mu ce to a yafe wa juna, a gina rayuwa tare yanzu sabuwa. Ba shikenan ba? Me ake nema fiye da wannan? Amma wannan abin da ake yi muna ganin shi kaman wasa.
Mu Hausawa ne, Fulani sun mana kaza, Fulani makiyanmu, Fulani makiyanmu, kaza kaza. Wallahi in muka ci gaba da barin wannan wutan tana ruruwa, babu kokonto aƙibar tana da muni, aƙibar tana da muni. Abin da zai biyo bayan a ƙarshe, ba mamaki muninsa abin da ya faru a Rwanda na Hutu da Tutsi ya zama wasa. Lura da spirit ɗin na al'umman Fulanin da Hausawan da yanayin cakuɗan da makamantan waɗannan. So da haka wannan abin yana cikin abin da shi ma ya wajaba a zo a zauna, in ma ana son a yi conferences ne, a zo a yi bitan takardu, ina aka yi kuskure, ina aka yi daidai. Bayan dai an gama ce to inda aka yi kuskure Allah ya yafe, inda aka yi daidai kuma Allah ya bada lada, a rungumi juna a ci gaba da aiki. Addinin Musulunci babu wani bond mai ƙarfi a wajen musulmi da ya wuce al-Islam, kuma ba wanda yake wa da'awan isma. Duk wani kira da sunan ƙabilanci, to sunanta a wajen manzon Allah wawwarar kira, wawwarar kira. Innaha muntina, da'uha fa innaha muntina, ku barta tana wari. La ilaha illallah. Kun gane ma'anan abin? Wilaya, kusanci da Allah in yi ƙarfi yana jin wari da ƙanshin biyayya da sabo. Idan bawan Allah ya ɗaukaka ya kusanci Allah, yana jin ƙanshin biyayya ga Allah, ƙanshi na hanci, yana jin warin sabo ga Allah. Ko gwargwadon kuma girman sabon gwargwadon warin. Ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da uha fa innaha muntina. Saboda ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kuma abin dariya da ke cikin wannan, abin dariya, duk maganar sai a ce maka Shehu Usman, Fulani sun zo sun yaƙi Hausawa, kuma alhali Hausawan suna da musuluncinsu, suna na musulmi, amma masu promoting wannan da'awan kuma ba musulman bane a cikin Hausawa. To wannan wani irin contradiction ne? Me kuke so ku faɗi? Saboda haka yan uwa, abin da nake so mu gane, babu hanyar fuskantar gaba mai kyau kamar yafewa juna. Yafewa juna ita ce kaɗai hanyar da za a fuskanci gaba mai kyau, a sami gaba gobe nagartacciya. Amma matukan za a ci gaba da irin wannan abin da ake yi, su kuma wannan Fulanin daji da suke abubuwan da suke yi, wato mutane ne waɗanda a imani ba shi da waje a cikin zuciyarsu. Imani ba shi da waje a cikin zuciyarsu. Ko ya suka yi da'awan intisabi zuwa ga musulunci, intisabin halshe. Saboda ba bi da alaka da addini kwata-kwata, ba ya da alaka da ƙiyam. Shi ina yawan faɗin wannan, Allah ya ba mu ikon ganewa. Shi gaskiya duk inda yake shine musulunci, adalci duk inda yake shine musulunci, kyautatawa duk inda yake shine musulunci. Akasin waɗannan duk inda aka same su shine maguzanci, shine arnanci. Saboda haka dan wai mutum ya shiga masallaci ya sallah ko ya ce Allahu Akbar, amma ya zalunci, ya ƙi kyautatawa, ya ƙi gaskiya, to wannan musulmin bakin. Allah ya ganar da mu. Magana tana da tsawo. Magana ta uku ta shafi a halin da babban malami bawan Allah, ba shi kaɗai ba, da shi da wasu bayan Allah suke ciki a hannun jami'an tsaro, wato Sheikh Sani Khalifa. An nemi da na bada ɗan update kaɗan, kuma abin da ya wajaba ne ya kamata a yi. Lallai ko ma menene ƙoƙarin da duk wanda suka yi ƙoƙari, duk waɗanda suka yi ƙoƙari, kowane irin gudunmuwa mutum ya bayar domin ganin an yi wa Sheikh adalci, to wannan ƙoƙarin nasu ya amfani.
Wannan ƙoƙarin da suka yi yayi amfani, kuma an sami zama na fahimtar juna ƙwarai da gaske da Director General na DSS, na hukumar tsaro na farar kaya. Ya ba da haɗin kai 100%, ya kyautata fiye da yadda muke zato sau 10, fiye da zatonmu sau 10 a cikin wannan lamari gaba ɗaya. In ba domin wasu matakai na doka da ba za a iya ɓalle masu ba, da ƙila an daɗe da wuce wannan maganar, Sheikh Muhammad Sani Khalifa ya daɗe da zama cikin iyalinsa. Kuma muna kyautata zaton kwana-kwanan nan hakan zai tabbata. Saboda dukkan haɗin kai da muke nema ana samu daga shi Director General na DSS. Dukkan haɗin kai. Ba abin da ya rage, ba zan iya faɗin me da me da me yayi ba, amma lallai ya cancanci yabo ƙwarai da gaske, ya cancanci godiya, ya cancanci ku yi masa addu'an nasara da dacewa a cikin aikinsa, saboda abubuwan da ya aikata da ba sai an bayyana komai da komai nasu ba. Yanayin aikinsa ma ba zai bari a yi hakan ba. Kuma duka wannan ya faru ne a ƙoƙarin wani ɗan uwa wanda shi ma tsohon ma'aikacin tsaron ne, mutumin garin Katsina, wanda na san ba zai so a ambaci sunansa ba, to amma ya shi ne Hamzatul Wasli, shi ne silan dukkan wannan abu da aka samu. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi gaba ɗayansu, da ma waɗanda duk suka ba da gudunmuwa a ɓoye da a bayyane. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Amma lallai daga yanayin da ake ciki lokacin da hankali ya tashi a ƙasa ana zargin ko Sheikh ma baya duniya. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, ci gaban da aka samu ya linka wanda aka yi, abin da aka yi a baya kafin wannan lokacin, mai yuyuwa sau 5 ko sau 10. An sami ci gaba ƙwarai da gaske. Na tabbatar duk inda Sheikh yake yanzu hankalinsa, kamar yadda ma dai aka ji daga bakinsa, duk abin da ya faru shi bai taɓa imaninsa ba, bai taɓa hankalinsa ba. To haka yanzu kuma natsuwan nasa ma, kuma iyalinsa suna da, an ba su dama, suna samun access zuwa gare shi, duk dai abin da ya kamata. Abin da ya rage kawai abin da doka ta wajabta a bi kafin a ba shi dama ya tafi wajen iyalinsa. Kuma duk abin da ake tsoro Allah ya yanke mana. Kuma mafi girman abin da ya kai mu zuwa ga wannan, wallahi addu'a ne. Wallahi addu'a ne. A lallai ‘yan uwa, addu'ansu Allah ya amsa. Addu'ansu Allah ya amsa. Kuma in Allah ya yarda, ga abin da muka sani, ba mu san gaibu ba, ga abin da muka sani, to isan komawan Sheikh cikin iyalinsa magana ce ta ‘yan kwanaki in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka, amma kuma kar a daina addu'a. Duk abin da ake yi din kar a bari, don duk abin da ake yi din shi ya kai mu zuwa ga wannan matakin. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. To za mu yi addu'a sai mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Ko in ce za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi, don shi addu'a ƙarshe za a yi. Na'am.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, dangane da warid ɗin da muka tona na ƙarshe, karatun babi na ƙarshe da aka yi akan bawa ɗin nan da idan akwai wanda yake bin sa bashi, ga wani kuma can yana wanda last day abin da aka tattauna. Okay. To shine nake so na referring zuwa abin da ya shafi gado. Idan ya zamanto cewa akwai wani abin da kowa zai gada na family, to sai ya zamo an yi ma abin kima, sai kuma wani ya yi carab ya ce yana so, sai aka za a yi discount a cikin abin da zai gada. To wani yana da right kenan ya ce shi kuma ya yi ma abin kima, ya saya da sama da abin da aka kimanta don ta zamanto cewa shi ne ya mallaka.
Ƙwarai da gaske. Ai duk da dai wannan haƙƙi ne na alƙali, alƙali ne zai duba maslaha da wasu abubuwa, amma ai a nan tunda ana duba maslahan kowa da kowa ne, to duk wanda ya siya a daraja mafi yawa, to ai babu shakka shi ya fi maslaha, Shi ya fi watan maslahan magada, tunda shi zai sa su sami gado mafi yawa. Don haka ba zai yi mutum ya siya ba daraja, a sami wani ya siya da daraja saboda shi wane ne a bar mashi ba, bai dace ba. Sai dai inda wasu ma'aunai kuma wasu abubuwa da alkali ya duba, to wannan kuma haƙƙin alkali ne in yayi adalci. Ban ji ba.
Kamar wanda zai siya da daraja shi dan waje ne, amma wanda ya siya da ƙarancin kuma dan uwa ne na jini, ko ya shafi gadon?
Idan magada sun ga cewa su kuɗinsu suke so a siyar da daraja su sami kuɗi mai yawa, dole a siyar da daraja su sami kuɗi. Amma suka ce a'a, su sun yadda magaji ɗan uwan nan nasu ya mallaka, sun yadda da farashin da ya zaɓa gaba ɗayansu, to shi kenan sai a siyar masa ɗin.
Assalamu alaikum, Maulana. Maulana, tambaya ne akan wani bawan Allah ne, wata waƙiya ta faru ana faɗa, sai ya zamanto yana gefe masu rabin faɗa, sai garin duka sai aka buge shi ta kata baya, sai ya faɗi, sai lokaci yayi Sai ya rasu.
Sai ya?
‘Yan uwansa suka ce ba su yadda ba, ana nan dai har aka kai ga ƙungiyoyi haka na ɓangaren garinsu, sai suka shiga suka fita, aka karɓi wani abu makamancin diya, tunda bai kai diya ba. Sai ‘yan uwansa wanda suka ce shin a cikin wannan abin da aka karɓa ana iya ba da wani abu a ƙungiyar domin taimakon ƙarfafe ta domin irin wannan tashi tsaye da suka tsaya, ko kuwa a'a, gado ne ba sai an taɓa ba a cikin abin da aka ɗan karɓa tunda ba diya ba?
Eh to ai kaga za a iya cewa a matsayin kila service dues ne.
Na'am.
Kila kuɗin haƙƙinsu na aikin da suka yi.
Na'am, eh.
Ai haƙƙi ne, ya shiga cikin bashi.
To alhamdulillah.
Idan a matsayin kuɗi ne na ƙoƙarin da suka yi. Za a iya sa shi kuma a babin kyautatawa. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba. Ko? Menene ayar ne?
Wal yatama.
Wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan Ma'rufa.
ma'rufa. Na'am.
Don haka babu laifi a babin shi ma kyautatawa a basu a matsayin kyauta, amma dai gaskiya sai dai a babin service, watan hidiman da suka yi za a biya su kila wani abu a babin hidimansu.
Allah ya saka da ni.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, yana so wannan kadiyar da take tasowa, maganar faɗa tsakanin Fulani da Hausawa, abu ne da gaskiya mai mahimmanci da ya kamata a ƙara wayarwa da mutane kai, saboda kamar foreign ko western countries in suna so su shigo su haddasa faɗa a ƙasa, mostly suna using irin wannan method ɗin. Sai su
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am.
To da haka Maulana, abu ne gaskiya mai mahimmanci.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan aka kalla abin da ya faru kamar a Middle East, Arab uprising da aka samu na cewa da ga 'yan ƙasa ake amfani da su domin su samu revolution, a samu tashin hankali.
Ai Wannan wato ba ya wuce ma irin na uprising.
Wato wannan ana so ne a haddasa fitina mai girma na civil war, wato me ake ce mata, yaƙi tsakanin talakawa da junansu, mutanen ƙasa, ƙabilu, yaƙin ƙabilanci wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wawwara ce a haɗa Hausawa da Fulani faɗa da yaƙi su. Kuma ka san in Hausawa da Fulani suka yi faɗa, daga cikin wani sirri, ka san dai Hausawa, Hausa ita ce harshe mafi yawa a sub-Saharan Africa. Fulani su ne ƙabilu mafi yawa a sub-Saharan Africa. So me wannan yake nufi? Idan faɗa ya ɓarke tsakanin Hausawa da Fulani, yana nufin sub-Saharan Africa ta birkice gaba ɗayanta. Su kuma sai su zo su ci gaba da sace ma'adinanmu, don dama abin da suke ba su da wata manufa ban da wannan. Su zo su ci gaba da sata a ƙasashenmu wanda suka yi a baya. Dan lokacin yi masu kawaici ya ƙare. Ya ƙare. In kuma za ku ci gaba, ku ci gaba, mu ba ma ciki. Mu ba ma ciki. Duk yaudara ce. Sakafar wannan, wato sakafar azzalumai ne, mayaudara ne, typical imperialists. Ba abin da ke gabansu sai ya za su danne ku su kwashe arzikinku. Bai hana a sami ɗaiɗaiku nagartattu a cikinsu ba, amma muna maganan siyasar da take juya ƙasashensu. Duk wannan abin da ake wa Iran gaba ɗaya, gaba ɗaya maslahan tattalin arzikinsu ne a gabansu, sai kuma wasu ɓoyayyun masalih, agenda. Sannan kuma wai kar mi magana saboda kar kai ma a kira ka terrorist. In dai irin nasu kiran ne, ai daɗi ma zai mana. Daɗi ma zai mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyan shahada, mafi kyan shahada, shahidai mafi girma shine Sayyiduna Hamza da mai faɗin gaskiya ga azzalumai. To in kuma mutum bai ga Trump azzalumi ba, to sai dai in zai canza wa zalunci definition. Nan kuma ya rage nashi. Saboda haka wallahi abin da suke yi kenan, abin da suke so kenan, ajanda ce ta wargaza. To kuma har yanzu abin da ban faɗi ba, Hausawa da Fulani a sub-Saharan Africa ba ƙabilun da ke da musulmai adadi mai yawa kamar waɗannan ƙabilun guda biyu. Ba masu musulmai ƙila ɗaruruwan miliyoyi, ƙila tens of millions, kamar waɗannan ƙabilun guda biyu. Saboda haka raunata su directly faɗa ne da musulunci wanda ake yanzu a Gabas ta Tsakiya. Ina fata an fahimta. Duk da su musulmai da yawa sun ce ba da musulunci ake faɗa ba, duk da shi ya fito yanzu kullum ma addu'a ake yi na addinance a ofishinsa ta yadda za a je a yi nasara akan ɗaya addinin. Ya fito ya faɗa da addini suke yi, amma dai har yanzu mutanenmu sun dage, wasu sun dage ba addini ba ne, da wata tsa'ifa ake yi don ɓatan basira. Saboda haka lallai wannan magana da ke faɗi muhimmiya ce, kuma wanda yake ɗaukanta da sassauci to alaman rauni ne a tunaninsa da hankalinsa. Muhimmiyar magana ce, kuma ko ta kai a zo a zauna kamar yadda na ce, ba a ce Fulani da duk abin da suka yi su ma'asumai, ta ina suka zama ma'asumai? Suna da kurakurai. A zo a zauna a fahimci juna, shi hanyar magance matsala kullum da ta riga ta faru a tarihi. Kuma ma abin da kake tuhuman nan da shi ba ni na yi ba, ba baba na yayi ba, ba kila kakan kaka na kaza ne kake. To ya za a yi a gyara? Taso shi za mu yi da kabari ya zo ya gyara, ko tarihin za mu maida baya? Hanyar gyarawan kenan. In an yi kuskure a yadda an yi kuskure, kuma a gyara gaba, shikenan. To lallai abu ne mai kyau a fahimci wannan, ba wani da bai da kowane irin amfani ta da wannan da'awar ta jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya riga ya kira ta da'awar jahiliya, da'awan kabilanci, kabila kaza tana faɗa da kabila kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kira ta da'awar jahiliya. Abi da'awal jahiliyyati wa ana baina zahranikum. Ko lokacin da Ausu da Khazraj suka daga takubba. Saboda haka ba wannan ko duk yanda ɗan adam zai yi ba zai raba wannan da manufofin waɗancan imperialists ɗin ba, don su zo su ci gaba da Danne mu don su ci gaba da mai da mu baya. To wanda yake son ya ci gaba da bacci, sai ya ci gaba da biyewa wannan makircin nasu. Wanda yake so ya farka kuma sai ya farka, kuma ya hana, ya toshe ƙofofin da za su isa zuwa ga abubuwan da suke so. Ai shi wannan shugaban ba wani abu ya ƙara wa abin sauri yayi da ya ce ana genocide akan Kirista kaza, ya gaji da jiran wannan tsarin na Hausa da Fulani, tsarin bandits da suka koro, tsarin Boko Haram da suka yi training suka turo da meye, ya ga yana ta delay, ba isa zuwa ga abin da ake so da sauri ba. Kawai sai ya ce akwai genocide akan Kirista, zai zo ko ba irin kawai bari a yi mai gaba ɗaya kawai, saboda shi dama ɗabi'ansa ne, kamar yadda duk wanda suka san shi suka yi faɗi. Saboda haka wannan bayyanannun abubuwa ne da kuma dole mu tashi. In kuna ta kawaici, kuna tsoro wai saboda kar a yi maku denying visa, ko kar a ƙwace maku green card, ko kar a yi kaza, to ana nan ana nan za ku yi mamaki inda al'umman ku za ta sami kanta, inda za ku sami kan kuna can ɗin ma za su koro ku ƙasan ku, su zo su mai da ku a camp ɗin, malajin ɗin. Ba dai wai kuna ganin ku kun tsira, kuna ƙasan su ba, kuna hannunsu, kuna cikin jin daɗi a titunansu da fitilunsu da sauransu, to wallahi za su dawo da ku ƙasan ku su. Allah da ya kyauta. Allah ya kyauta. So hakan za mu tashi mu yi abin da ya kamata, mu tashi mu yi abin da ya kamata akan waɗannan azzalumai. Kuma Iran ta ba mu darasi, ta ba mu darasi. Duk mai koyon karatu ko mai ganewa ya kamata yanzu ya gane hanyar zaman lafiya da waɗannan mutanen shine kai kanka ka tashi, ka miƙe, ka yi abin da ya kamata, ka yi aiki. Amma in dai za ka biye musu, to ba abin da za ka yi musu yadda. Wato irin walan tarda ankal yahudu walan nasara a cikin irin nan ne take ƙara bayyana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.